Addinina, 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 in ka ji mai sauƙi shine, na ce abin sauƙi shine addinina, in ka ga haske shine, in ka ga haske shine. Dama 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 an gane, wanda bai gane ba dama zai gane. Addinina abin so ne, addinina yana son mai kyauta ne, addinina yana son mai jin kai ne. A je makaranta dan Allah, komai za ka yi yo ka yi dan Allah. In ka ce Allah so manzan Allah, ka yi wa iya.
Wato shi aure kacokan ɗinsa sunna ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama wacce take da matuƙar ƙarfi, kuma koyarwarsa ce auren mace sama da ɗaya. Koyarwar Annabi ce, koyarwar sahabbai ce, har kuma ma halin da muke ciki a yanzu. Rashin samun mijin da mace za ta aura shi yake janyowa ta zama karuwa, shi yake janyowa ta zama lalatacciya, shi yake janyowa ta je ta ba da kanta ta yi lalata, ta haifi ɗa a jefar da ɗan a juji. Kaga al'umma ta lalace kenan. Amma idan za a aure su, babu yadda za a yi su yi yawan da za su rasa mazaje a halin da muke ciki a yanzu. Duba da irin wannan halin da muke ciki a wannan zamani, sai ya zama wajibi ne ma mutum in yana da iko to kar ya zauna da mace ɗaya.
Eh to gaskiya gafarta malam, ilimi daban ne. Ashe dama auren mace sama da ɗaya yana da tushe a cikin addinin Musulunci.
Professor, auren mace sama da ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya nassanta shi a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki. Tabaraka wa ta'ala yake cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i mathana wa thalasa wa ruba. A ƙarshen ayar tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku aura daga cikin mata irin waɗanda kuke son ku aura, biyu ko uku ko huɗu, ko kuma abin da damshin ku ya mallaka, wato ma'ana kuyangin da za ku siya da kuɗin ku. Kaga su ma an katange su, ba a bar su sun yi yawon banza ba, ba a bar su sun yi yawon lalata ba. Domin matsayin kuyanga da matsayin matar aure duk ɗaya ne, ba su da bambanci. In har miji ya aure ta, ya sa ta a ɗaki, ya tara da ita, ta haihu, to ta zama ummu walada. Ba za a sayar da ita ba, ba za a kyautar ta ba, kuma in ya mutu ba za a gaje ta ba. Sai tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna ganin cewa kuna da tsoron ba za ku iya daidaita adalci a tsakanin wannan mace da wannan mace ba, to ku tsaya da ƙwaya ɗaya. Kaji inda ɗaya ta fito.
To, mu da tunanina shine kamar yadda Turawa suke, zai wahala ka ga Bature da mata biyu. To a tunaninmu kamar auren mace sama da ɗaya kamar gargajiya ne.
Professor, ba haka ba ne. Bature ba shine madubin da za mu kalla wajen mu'amalar mu ta duniya ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da Ƙur'anin da Allah ya aiko da shi, nan ne fuskar da za mu fuskanta mu dubi koyarwa irin yacce addinin Musulunci ya nuna. Mu koyi rayuwarmu, domin Alƙur'ani da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da bata shirya maka yadda za ka yi a duniyar ka ta yi maka kyau. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mata 11 ya aura da kansa. Tara su suka yi masa takaba. Sahabbansa suna yin mata hurhuɗu. Tabi'ai mutanen kirki suna yin mata hurhuɗu. Kai har kawowa hazar yanzu, mutumin da ya ƙoshi da ilimi irin na addini ba za ka same shi da mace ƙwaya ɗaya. Kuma hikima a cikin wannan, Da Allah Ubangiji ya tattare, hikima ce wacce take ba ƙarama ba. Kaga idan ka auri mace ƙwaya ɗaya, ka baro ta daga gidansu, kaga ka katange ta daga aikata lalata, ka hana ta bi taron yuyuyu, ka kiyaye mutuncinta, za ka ba ta abinci. Loma ɗaya idan ka ɗauka ka ba wani ba matarka ba, abin da shari'a ta ce, idan shi wannan mutum da ka ba loma ɗaya ya sa a bakinsa ya ga abin da za a baka, ya ƙwammace ya wuni da yunwa akan ya ci. To ina kuma ga matarka? Iya zaman rayuwarku, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka ba ta tufafi, ka kare mutuncinta, ka tsare ta daga afkawa cikin wa'incan bala'in da na faɗa ɗazu a baya. To sai kuma ka ƙaro wata. Kaga ka sake rage wa al'umma wani nauyin masifa da bala'i. Ka kuma sake ƙara wa kanka lada. Sai ka sake ƙaro wata, kaga ka sake ɗauke wa al'umma wani nauyi na wata masifar, ka sake kiyaye mutuncin wata mata. Kuma sannan ka ƙara kanka lada, haka huɗu. Wannan ita ce hikimar addinin Musulunci a cikin ƙara aure ko yin aure sama da ɗaya.
Gaskiya gafarta malam, ka buɗa mun wata hanya da nake kuma yanzu na gane wani saitin da zan hau a kai. Gaskiya na ji daɗi. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya, gafarta malam. To Allah gafarta malam, dai da wannan bayanin gaskiya malam ya buɗe mana ƙofa, saboda ni yanzu akwai inda ma nake hange yanzu. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Ai hangen yana da kyau sosai.
Gaba ɗaya bana ganin ka cikin natsuwa, kamar wani abu yana damun ka.
Bai dame ni ba, sai dai yana ƙoƙarin kawo min farmaki. Gaba ɗaya na rasa yadda zan ɓullo ma al'amarin. Wani lokaci sai in ji abin ya min nauyi, wani lokaci sai in ga kamar ina nuna ragwanta ne.
To idan har bai zama sirri mai girma ba, ka sanar da ni mana. Wataƙilan idan na kawo shawara ta amfanar.
Ƙawar Maimunatu, Sayyada taka.
Ina jin ka, Hajara ko?
Hajara ita.
Me ta yi?
Ba laifi ta yi ba. Wato tana ƙoƙarin gina wata alaƙa ce a cikin zuciyata mai girma.
Idan na fahimce ka, tana ƙoƙarin samun muhalli kenan a cikin zuciyarka?
Ba farawa ta yi ba Sayyidi, ta riga ma ta samu ne. Ina tsammani misali ba za ta iya bani daman kwatanta maka girman da ta yi a raina ba.
Baka makara ba ai.
Haba, mace kamar Hajara a ce ban makara ba?
Ka sani Allah baya sa wa rayuwarmu abin da zai fi ƙarfinmu. Idan har ta yi girman nan a zuciyarka, na tabbata Allah zai sauƙaƙa maka hanyar samunta.
Wannan kalaman naka sun dasa min wani ƙarfi mai yawa a cikin raina.
Daman ya kamata a ce ka yaƙe shi, domin in ka bar shi a ranka ai kaga zai dame ka.
Gaskiya ne wannan.
Shine. Yanzu dai abin da ya kamata a ce mun yi shine mu ƙarasa mu je gida. Idan buƙatar agajinmu ya taso, sai a neme mu kamar yadda aka saba.
Ku zo mu je Sight and Life.
Khadija mai numfashinku ce ke muku sallama.
Habiba Abdullahi Yari ke muku sallama.
Ɗauke da albishir na kamfanin nan shahararre
a ɓangaren tsara gine-gine, wato Sight and Lifestyle.
A yanzu haka kamfanin yana kan gina rangaɗaɗɗun gidaje
na Queen Amina Amina.
A gidajen an tanadi dukkanin abin da zai inganta walwalar
Kama daga cikakken tsaro, wadataccen wutan lantarki,
wajajen shaƙatawa, Wani abin sha'awa a nan shine babu garaje wurin biyan kuɗaɗen ga wanda bai da halin biya ga baki ɗaya.
ruwan sha. Domin kuwa akwai damar biya a hankali. Bugu da ƙari, rukunin gidajen Queen Amina na tsakanin makarantu biyu, na gwamnati da ma na kuɗi masu inganci, wato Al-Amin International da Hilltop Model School. Babban burinmu a kamfanin Sight and Lifestyle shine
inganta hanyar mallakar gidaje cikin sauƙi.
Sight and Lifestyle
su ne ƙarshe a fannin gine-gine na zamani.
Don samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe, sai kamfanin nan na Sight and Lifestyle. Kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Sight and Lifestyle, Queen Amina, The Hilltop Lloyd.
Ku
Ku zo mu je Site and Lifestyle. Gini ne ka zo Brill Development, ƙawataccen gini. Gini.
Shin bana muku albishir ba da hanya mafi sauƙi wanda za ku mallaki muhalli a babban birnin tarayya Abuja? To lallai kar ku bari a yi babu. Domin kuwa Brill Developers tuni yayi nisa na gina rukunin gidaje na Moonstone da ke Jahi Abuja. Aikin nasu na daban ne, domin kuwa aljannar duniya ne da ke Abuja ta fannin samar da dukkanin ƙayatattun tsare-tsare da ya haɗa da wutan lantarki mai amfani da hasken rana, ruwan sha, tsaro, gurin wasan yara kusa da kai ba tare da yaronka ya yi nisa da kai ba. Bugu da ƙari, akwai katafariyar plaza na cinikayya, kasuwarka a kusa da kai ba sai ka yi nisa ba. Cikin sahun farko na samun damar mallakar gida a birnin tarayya Abuja. Brill Developers, mu ne na gaba kuma mu ne ƙare zance.
Brill Developers, mu ne na ɗaya wajen samar da gidaje a Abuja kuma a sauƙaƙe.
Gini ne ka zo Brill Development, ƙawataccen gini. Gini na gani na faɗa. Ka ga komai wadatattu.
Addini na,
Ni ba zan iya cin abincin nan ba, wani zafi nake ji tun ɗazu na kai ruwa ban ɗaki. Bari in je in watsa, in na dawo na zuba na ci.
Na ki dai tsaya dai mu ci ko? In muka ci muka gama ai sai mu yi assignment ɗin, sai ki je ki yi duk abin da za ki.
Kalli, idan na fito ma zauna mu yi assignment ɗin, sai in zuba na in ci.
To Allah dai ya sa ba kya daɗewa a banɗaki.
Tunda dai ba gashi kin fara ci ba, ai dai kya bani in je in watsa dai ko? In na dawo na ci kayana.
To je ki, in kin dawo kya ɗebo naki ki ci.
Dama ai mana ke tunda kin cika bakin ki da kaza.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a. Hajjo, ke kaɗai ce?
Eh, ni kaɗai ce.
To ina Maimuna?
Ta shiga ciki ta watsa ruwa.
Oh, to kuma na ga ki zauna kan dining mana ki ci abinci ko?
Eh, da yake na fi jin daɗin cin abinci a ƙasa.
Amma fa, to me yasa kike son zaman ƙasa haka?
Da yake a wurin kakata na tashi.
Oh, I see, I see, I see. Ni ma fa ina son irin cultures ɗin nan namu. Eh?
Haka ne.
Kin ga kuwa da zan samu lokaci, ai ni ma sai a riƙa koya min irin cultures ɗin ko? Ko ba haka ba? Ina kakar?
Tana gida.
To ya kyau. Anyway, ki ci abinci ko? Bismillah.
Addini na in ka ji mai sauƙi shine, na ce abin sauƙi shine. Addini na in kaga haske shine, in kaga haske shine. Dama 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 an gane, wanda bai gane ba dama zai gane. Addini na abin
Sai dai lafiya?
Wancan ba Jamila bace kuwa?
Jamila kuma wace ce Jamila? A to ai tunda ba aljana bace kuma wace ce, mu je mun je maganta.
Dakata. Wannan in dai Jamila ce, ba na tsammanin ganin ta alkhairi ne.
Wace ce wannan Jamilan ne? Yanzu mu je.
Mu je. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila, ke ce?
Ni ce Abubakar. Malam Kabir ya sayyadi.
Daga ina?
A haka kuke tarar baƙuwarku? Ina tsammanin cewa a yanda ake ganin ku da girma da mutunci a cikin garin nan, bai kamata a ce an gan ku da mace a tsaye babu hijabi sannan kuma babu mayafin da zai rufe jikina ba.
Ai ina Bala, inda za ka bincika cikin tarihin Najeriya tun 1940 lokacin nan Sardauna in ba zan mance ba. Kai, Bala fa? Wai in tambaye ka don Allah. Wai Allah bai maka ido ba ne sana ganin mata da ka ga mace ta gita kaman ka je ka kame ta da ka riƙe.
Ba za ka gane ba ne.
To.
Tun da malam yake bai taɓa mana karatun da ya burge ni. Na ji karatun a jikina irin karatun da ya mana yau ba.
Kamar ni karatu.
Karatun da ya ce kowane namiji addini ya yarda ya auri mace daga biyu, uku zuwa huɗu. Abin ya shiga jikina sosai.
Wato, wa'azin malam ya kama ka.
Sosai fa.
Inda ka ji an ce a tara mata uku, huɗu.
Wallahi.
Ka ga salon gana ka in ka gunda maza ka kai mata 10. Ka ba ka jin tsoron irin fitinan da armen ya kunsa ko masifa ko tashin hankali ko irin renin wayo na mata duka ba su baya kai dai a tara mata.
To ai duk wani namijin ƙwarai to ya kamata ya sa a ran shi zai iya jure duk wasu fitina da za su taso idan ya tara mace sama da biyu. To saboda haka ni na riga na shirya kawai dole in yi ɗaya ɗaya biyu uku huɗu sai na dire har.
In an na ganta kamar ka sa ka kai 10.
Ƙwarai da gaske. A da ana goman da addinin ya yarda ai goman goman ma zan yi. Amma yanzu dai na jikina ina ji a jikina zan yi kyau da mata huɗu kuma in wadata su da komai da komai.
To yanzu gashi an ba kwara guda ne, kwara guda tak ta tashe maka hankali, amma kana so ka cika biyu, uku, huɗu, biyar, shidda.
Ka ji da kyau wannan maganan kada kuma in ji a bakin matata. Dan na rantse da Allah za mu yi mugun rigima da kai.
Ka ce kai ɗan ƙaramin kwaro ne. Billahi lazi ba ta duban turin gemun ga ta kwashe maka mari nan kuryan ɗaki ina ganga.
Mu je da Allah.
A je makaranta dan Allah komai.
Kina ji? Okay, kin gama?
Ha.
Tashi mu tafi.
To ke ba za ki ci abincin ba?
Kin san ni fa ba wani son ba son cin abinci nake ba haka nake. To na ƙoshi dan Allah mu tashi mu tafi mu je mu yi assignment ɗinmu. Ni kuma ba. Daddy. Yaushe ka shigo?
Awa, ai tun ɗazu na shigo ai.
Ayya.
Ina shigo aka ce kina ciki kina wanka ko?
Wallahi zafi ne ya dame ni.
Har muka tsaya muna muka ta hira da ƙawarki.
Kuka yi ta fira? Shi kenan. Allah ya sa Daddy bata zuba ka da surutu ba. Dan kamar aku.
To ke banda abinki, ai an ce abokin ɓarawo, ai ɓarawo ne.
Daddy me kake nufi? Ni ma kenan Daddy.
I come in peace.
Ina da surutu kenan?
Na gode maka Daddy. Ke kaɗai ne da Daddy?
To ba komai. Daddy, ga abinci nan na dafa in Umma ta zo a ce mata na dafa na tafi saboda muna da assignment. In na dawo na ci.
Ba komi.
Muje. Amin amin.
Sai mun dawo.
Ni fa na gaji da wannan kai kawon da kuke yi. Ba ku kawo min abinci ba kuma kun san daga guri mai nisa na zo ko?
Dakata Jamila, ba maganan abinci ake yi a nan ba. Ina son na san menene ya kawo ki nan. Kin san girman kuskuren da yake son ki aikata kuwa?
Take so ta aikata ko ma ta aikata.
Shi ne ya kamata na ce ma. Ka ganta ta kasa magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ya kuke min kallon tashin hankali ne? Me yasa kuka zaɓi ku nuna min ruɗewa da tashin hankali a kaina? Me yasa ba za ku yi farin ciki da ganina ba da kuma son jin abin da ya kawo ni?
Jamila, babu abin da ya shafe ki wanda zai sa mutum ya samu natsuwa da kuma farin ciki. Domin tun ba yau ba duk wani abin da ya shafe ki na tabbata hatsari ne.
Ko dai baka da gaskiya ne?
Ya za a yi gaskiya? Kar fa ki manta, ke mace ce, ni namiji ne. A zo a ce mace baƙuwa ta zo wurina? Da wani ido kike son mutanen gari su kalle ni a matsayina na ɗan malam?
Da idon da ya kamata.
Ke Jamila, me kike buƙata, me kuma ya kawo ki?
Amma dai ba tsawa kake min ba ko? Saboda ni yunwa nake ji, ba ku bani abinci ba.
Duk abin da kike buƙata za mu baki, me ya kawo ki nan?
Hello, Bature.
Hello, kin ƙarasa ne?
Na ƙarasa, gashi nan sun yi tsuru-tsuru kamar na zo musu da mutuwa. Suna ma jin ka.
Ya sayyadi Malam Kabir.
Bature?
Ashe ƙwaƙwalwata na ja da kyau, tunda har na gane kwatancen da ka taɓa yi min.
Yanzu dai me yake faruwa? Faɗa min. Me yasa ka turo Jamila nan?
Ya kamar kuma kana sauri, me kake ci na baka na zuba?
Kai, Said! Said!
Na'am Abba, ga nan zuwa.
Ga mu nan zuwa.
Wow! Lallai ni na ga Dubai a Najeriya. Kuma a jihar Neja a garin Minna.
Baby, ai nan ne da nake faɗa maka BY Store. Nan ne Dubai ɗinmu. Kalli zannuwa nan kuma duk abin da kake so za ka samu.
Wai kina nufin a BY Store duk abin da ake buƙata za a samu?
Baby, ai a ta ma kayan lefen mu a nan za mu haɗa.
Yanzu kina nufin a nan zan haɗa miki kayan lefe kenan?
A nan za mu haɗa, akwai komai da komai.
To a iya kayan matan na gani, ban ga na maza ba.
Aiko baby, BY Store ba daga nan ba, domin kayayyakin maza sai wanda ka ture. Kama daga rantsatsin shaddodi, takalma, agogon hannu da na bango, huluna da kuma turarurruka masu daɗin ƙamshi da kuma sanyaya zuciya. Baby, kai mai son azurfa, akwai azurfa na kece raini. Ga zinare, kai BY Store shakundum ne ɓangaren kayayyakin maza da mata.
BY Store, biyan buƙatar ku shine burinmu. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka.
Provision ku zo mun samar da su.
Ku zo BY Store.
Akwai kayan cosmetic na mata da turaruka.
Ku zo BY Store.
Lefe za ka haɗa ka zo komai da akwai.
Ku zo BY Store.
Atamfa shadda haɗa da les-les ɗan zamani.
Ku zo BY Store.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Duniya kenan duk ta shagaltar da mu daga musabbabin zuwan mu cikinta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa bai halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta masa.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, muhimmin abin da Ubangiji zai tambayi bawa shine sallah. Idan yayi kyau ya rabauta, idan aka samu akasin haka kuwa ya halaka. Ta yaya za a yi a yau ba za mu fuskanci jarabta iri-iri ba? Bayan mun ƙauracewa hanyar Allah, mun kasance masu wasa da sallah. Sabon Allah ya zama ruwan dare, ba ga ƙarami ba, ba ga babba ba, ba namiji ba, ba mace ba, ba malami ba, ba ɗalibi ba, ba ga mai kuɗi ba, ko.
Kuma ba ga talaka ba.
Ya 'yan uwa, muna masu tunatar da ku, domin Allah yana cewa tunatarwa yana amfani ga mumini, cewa mutuwa gaskiya ce kuma tana kan kowa a koda yaushe. Don haka mai riko da ibada.
Wannan saƙo ne daga Ashraf Energy Limited ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗantani Hassan na Atoto.
Mutum ne wai biya na ga kina ta wani farin ciki ne.
Kika sani ko kujerar Saudiya aka bani?
Ban kujerar Saudiya ce ranki ya daɗe, ai sai na fi ki farin ciki.
Ah, da tare ma za mu je wannan shekara.
Kawai dai ba za ki ga abin da yake sa ki farin ciki ba normal.
Ah, yanayi ne kawai na farin ciki.
Yayi.
Yawwa, kina ji? Da akwai wata da ta ga mahaifin ƙawarta. Ta ji duk duniya shi take so kuma shi ma yana son ta. Ke ƙarshe ma har ta kai ga maganar aure. Kina ganin hakan ba cin amana ba ne?
Hajara, me cin amana ana? Tunda har ita ta ga za ta iya auren tsoho, to me ruwan yarinyar? Tunda ba neman ta yake ta wani hanya ta banza ba, ai normal.
Kenan ta ɓangaren ki babu wata matsala?
Hajara, menene damuwar? Ba wata matsala ni in ni ce.
Gaskiya in ni ce ba zan iya ba, don gani nake kamar cin amana ne.
Menene cin amana a nan, Hajara? Aure fa sunnar Annabi ce. Duk ta haka aka same mu. Da a ce neman ta yake ta wani abu kuma aka san haka shine kuma za a ce babu daɗi. Magana aure fa yi. Haba da Allah.
Gaskiya ke ta daban ce.
Kina ji, ni ba wannan ba. Yanzu zo mu tafi mu je mu tursasa Sayyidi a gaba. Mu sa shi a gaba ya mana assignment ɗin, shine kawai hankali na zai kwanta.
Ah, saboda ki gan shi dai.
Ya kike min haka ne wai?
To in ba haka ba na ga ke ma za ki iya assignment ɗin da kanki ba sai kin sa shi yayi miki ba.
To eh, son shi son ganin nashi nake. Mu je.
Me kike son ki faɗa mana?
Da kunnen ka fa kuka ji. Ba wai ni nake so na faɗa muku ba fa. Bature ne yake so ya faɗa muku.
To kira shi.
Ya mutane na?
Za ka iya gaya mana abin da ya kamata a gurguje? Saboda wannan fa ba fa ƙaramin abu ba ne.
Na san dai kun san Jamila. To dai wani tsautsayi ya ɗan shiga tsakanina da ita. Kuma har abin ya kai ga rigima dai da tashin hankali. To yanzu dai ga Jamila nan kuma tana neman taimakon ku.
Wani irin taimako?
Wani irin taimako kake buƙatar mu yi mata?
Ga ta nan dai, ita za ta yi muku bayani da bakinta, ni dai na gama aikina. Idan kun taimake ta tamkar ni kuka taimaka mawa. Idan kuma ba ku taimaka ba kamar ni kuka ƙi taimaka mawa.
Ciki ne da ni.
Ciki?
Eh, ciki. Wata 3 zuwa wata 4 haka cif.
To mu yanzu me za mu yi miki akan maganar ciki?
Zuwa ne a taimaka min in zubar da shi. Kuma ai na san ba za ku ƙi taimakawa Bature ba. A daidai wannan lokacin da muke buƙatar taimako.
Addini na in ka ji mai sauƙi shine.
Addinina, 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 addinina shine alƙiblana. Addinina shine hanyar tsira. Mu kyautata wa juna, mu tausaya wa juna, mu gyara mu'amala. Addinina, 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 addinina. Mu riƙe musulunci da gaske. Addinina,